Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke kawo muku littafin nan mai suna Adandi, wallafar Fauziya Tasi'u Umar, wadda aka fi sani da Ummu Hairan. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni, sannan muna buƙatar ku rinƙa mana comment. Haka zai sa mu samu ƙarin ƙarfin gwiwa don ci gaba da kawo muku wannan shirye-shiryen. Masu sauraron mu, in ba ku shagala ba, mun tsaya ne a inda Samha ta shiga irin ta musulman ƙwarai, ta sa hijabi har da niqab inda ta je makaranta, yayin da malamin su aka gaya mishi ya saurin zuwa aji ba tare da lokaci yayi ba. Mun tsaya ne inda ya kira sunanta, za mu ci gaba. Ku kasance tare da ni. Ta ji an kira sunanta, ɗagowa ta da sauri saboda ta gane muryar malamin nasu, ta sauke idanunta a kansa, ya yi mata murmushi ya ce, "Ina taya ki murnar gane bambancin gaskiya da ƙarya, ƙimar ki da kika zubar a baya yanzu kin samu damar kakkaro ta, don Allah ki dawwama a haka, zan yi farin ciki sosai." Ajiyar zuciya ta yi, lallai iska na wahalar da mai kayan kara. Tana ganin mutuncin Dr. Mus'ab, amma tun da ya yi mata nasiha akan sanya hijab ta tattara shi a bolar rashin mutunci. Mayar da kanta ƙasa ta yi saboda kallon da yake yi mata, ta ce, "Na gode, sir." Daga haka bata kuma cewa komai ba, ya sake sauke mata murmushi, ya ji ya jima a tsaye a kanta yana jin ƙaunar yarinyar tana ƙaruwa a ransa. Yana burin samunta da mallakarta a matsayin matar aurensa. Juyawa ya fara darasinsa ta hanyar yin gwaji cikin abin da bai wuce minti 15 ba. Ta gama ta miƙe cikin takunta na isa, ta je ta miƙa masa takardar. Fuskarta babu yabo babu fallasa, sai da ta fita sannan ya ɗauke kansa daga kanta ya sauke idonsa akan takardar. Kullum yana yabawa da brain ɗin yarinyar. Kai tsaye department ɗin su Abdul ta nufa, fuskar ta sake cikin niƙabi kamar jiya. Yau ma yana zaune shi da Mansur. Ta tako, wasu cikin ɗaliban sun gane ta, wasu kuma suna tunanin wace ce, shi kuwa Abdul bai gane ta ba. Sai da ta ƙarasa ta ɗaga niƙaf ɗin sannan ya gane ta, ya zuba mata ido tare da faɗaɗa fara'arsa. Cike da farin ciki ya ce, "Kyakkyawar shiga, gaskiya kin shammace ni. Madalla da ke ɗaliba ta gari." Murmushi ta yi mai sauti da har ya bawa wushiryarta dimples ɗinta damar bayyana, ta ce, "Na yi farin ciki da yabawar malamina." Dariya abin ya bawa Mansur, ya ce, "Au, ashe ka zama malami tab, amma kuwa mun yi farin ciki da wannan ci gaban, malamin malamai." Ya san da shaƙiyanci yake magana, saboda haka ya miƙe ya ce, "Tashi mu je, ƙyale wannan mutumin, ba shi da aikin yi ne, ɗaliba ta gari." Ajiyar zuciya ta yi saboda tun da ta tsaya shi take kallo tana ƙisima irin 'ya'yan da za su haifa idan suka yi aure. Ta bi bayansa suka fita, suna fita ta ja ta tsaya, shi ma ya tsaya yayi ya ce, "Ya dai?" Ƙasa ta yi da kanta ta dafa cikinta, cikin wata murya da ta sa shi jin wani yar a jikinsa ta ce, "My Abdul, ina jin yunwa fa." Lumshe idonsa ya yi ya langwaɓar da kansa ya ce, "Okay." Ya juya akalar tafiyar zuwa cafeteria, suna tafe suna hira yana faɗa mata irin kyan da ta yi cikin hijab ɗin. Suna zuwa suka zauna, ya ƙara kallonta da ƙananan limsassun idonsa ya ce, "Wallahi Samha, a duniya babu abin da yake burge ni da mace kamar na ganta cikin hijab. Ina son macen da ta san darajar kanta, ta san cewa ita dukiya ce mai daraja kuma abar kawwamewa da alkintawa." Kafe sa ta da manyan idanunta, a sanyaye ta furta, "Da gaske hakan yana burge ka, Abdul?" Yanda ta yi masa tambayar ne ya sa shi saurin haɗiye yawun bakinsa tare da ƙoƙarin saita nutsuwarsa ba tare da ya iya furta komai ba. Ya ɗaga mata kai alamar e. Ajiyar zuciya ta yi, ta ɗora hannunta saman tebur ɗin gabansu, ta tallafo haɓarta ta zuba idanunta akan nasa ta ce, "Zan kasance cikin sanya hijabi a gaban idonka da bayan idonka. Abdul, ni kaɗai iyayena suka haifa, shi yasa na taso cikin gatan da ya zame min tawaya a rayuwata. Ban san ya zan yi na aikata daidai ba. Duk abin da na ce zan yi shi iyayena suke so. Ba ni da wanda zai tsawatar min ya nuna min wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne. Na sani Abdul, da a ce ina da ɗan uwa kamar ka, ƙila da hakan bata faru da ni ba. Abdul, ina neman amincewarka, tunda ba za ka ɗauke ni ƙawa ba, ka riƙe ni a matsayin ƙanwarka. Don Allah idan na yi ba daidai ba ka sanar da ni kuma ka hukunta ni ba don ni ba. Ka amince da Samha, wallahi zan bi umarninka sau da ƙafa fiye da na iyayena, saboda na san kai ba za ka ɗora ni a gurɓatacciyar hanya ba. Abdul, ka zama haske na kuma madubi na, ka maye min gurbin giɓin taya zama naƙasu ga rayuwata. Don Allah ka yi min hukunci daidai da wanda za ka yi wa ƙanwarka."
Ta jini. Don girman Allah Abdul, ina da rauni, ni mace ce, ina buƙatar jagoranci a rayuwata, kuma ina da ƙaramar ƙwaƙwalwa. Duk abin da ya burge ni shi nake aikatawa, sai bayan na yi sannan na riƙe neman ma'auni domin auna girmansa da nauyinsa a ma'aunin zunubi. Don Allah kada ka ƙara bari na na zama sakakai, my Abdul, please. Yanda take maganar cikin kuka ya sa shi mugun jin tausayinta. Ɗan ƙaramin bakinsa ya motsa a hankali ya ce, "Duk abin da Allah ya tsara shi ne daidai. Zan yi iyakar ƙoƙarina wajen sauke nauyin amanar da kika ɗora min. Insha Allahu za ki same ni yaya mai adalci ga ƙanwarsa." Ajiyar zuciya ta rinƙa saukewa game da share hawaye lokaci zuwa lokaci. Tissue ya zaro a aljihunsa, ya sanya hannunsa ya share mata, ya ce, "Ba na son ganin hawayen ƙanwata, ba ta san lokacin da ta saki wani kyakkyawan murmushi ba." Shi ma murmushin yayi tare da yi mata oda abinci ita ka nata ita kaɗai. Da ta tambaye shi sai ya ce mata azumi yake yi, dole ta ƙyale shi. Tana gama cin abincin suka miƙe suka nufi wani gurin hutawa, suka zauna a saman kujerun. Suna zama ya ce mata, "Yanzu da me za mu fara?" Murmushi ta yi ta ce, "Ka san ƙanwar taka sai a hankali, izu 30 ne da ni a Ƙur'ani, ina ganin mu fara da shi." Kallon ta ya sosai ya ce, "Izu 30, ai kin yi ƙoƙari. Yanzu za ki iya kawo min izu 20 da ka?" Ɗaga masa kai ta ce, "Ina fatan haka tunda ina muraja'a kullum." Murmushi jin daɗi yayi ya ce, "Okay, to mu je, ajiye shi, akwai lokacin da zan hana ki baccin dare sai kin kawo min izu 30 ɗin nan dindindin, ko a zahiri ko a waya. Yanzu mu fara da harisai da sauran littattafai ko?" Gyaɗa masa kai ta yi tare da janye idonta ɗaga nasa ta ce, "Yanda ka ce, malam." Sun jima suna karatun kafin su tashi, da Arba'una Hadith suka fara. Ya sha mamakin yadda take saurin ɗauke abin da duk ya koya mata tare da sarrafa Larabcin kamar ta yi zaman Madina. Sai da suka kai hadisi ta 10 yana yi mata bayani dalla-dalla sannan suka tashi. Ta yi masa godiya har za su rabu ta ce, "Yi haƙuri mai Abdul, ban karɓi nambar ka ba saboda lalurar rayuwa." Ba tare da tunanin komai ba ya karɓi wayarta ya rubuta mata nambarsa. Ya fito da tasa ƙirar iPhone 11 ya kira da duka layukanta biyu, ya yi murmushi ya miƙa mata. Ta miƙa hannu za ta karɓa ya janye. Ta yi wani far da idanunta da ya sa gabansa faɗuwa ya miƙa mata da sauri saboda ya lura yarinyar neman karya masa azumi take yi. Bye bye ta yi masa tare da juyawa da cike da farin cikin kasancewarta da namiji da ya take jin za ta iya rabuwa da komai saboda farin cikinsa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, Samha cikin jin daɗi gefe guda da fargabar zuciyarta na azalzalar kan cewa ta sanar da Abdul sirrin zuciyarta, amma ta kasa. Da haka har lokacin exam ɗinsu ya zo suka gama. Ranar da suka gama exam ɗin za a kulle makarantar. Kuka ta sanya shi a gaba tana yi masa, wanda alaƙanta da sabo, da ƙyar ya shawo kanta tare da yi mata alƙawarin duk sanda wani abu ya kawo sa Kano zai ziyarce ta. Nan take sanar da shi Abuja za ta tafi gurin iyayenta, dama karatu ne ya kawo ta Kano, asalin mahaifinta ɗan Katsina ne. Sai a lokacin ya tuna da abin da Jafar ya faɗa masa game da ita. Ya shafa kansa tare da cewa, "Kar ki damu ƙanwata, muna tare a waya ko na network insha Allahu." Haka suka rabu kowa zuciyarsa babu daɗi, sai da ya kai ta airport ta hau jirgi shi da Manson, sannan suka juya suka nufi garinsu, zuciyarsa cike da kewar ƙanwar tasa da tausayinta. Ya fi komai tasiri a zuciyarsa. Tunda suka rabu yake jin zuciyarsa babu daɗi. Zuwa yanzu yarinyar ta shiga ransa fiye da sosai. Yana yi mata so irin na ɗan uwa da ɗan uwansa na jini. A hankali ya furzar da wata iska mai zafi, tuƙin ma kasawa ya sai Manson ne ya karɓa. Yanda ya mayar da hankalinsa wajen kallon titin, lokaci zuwa lokaci yake jefawa Mansur kalamai daidai cikin hirar da yake masa. Jinsa shiru ne ya sa shi kallonsa tare da cewa, "Na lura yarinyar nan ta samu mazauni a zuciyarka. Ina hango soyayyarta da kuma kishinta a ƙwayar idonka, kamar yadda na daɗe da sanin Samha tana son ka." Wata uwar harara da yake jifansa da ita ya sa shi sauya akalar zancen da cewa, "Ka manta kawai Maina. Samha daban ce, wallahi zaka gaskata ni duk ranar da gaskiya ta fito. Ni dai na san akwai ƙauna tsakaninku." Kawar da kansa yayi yana shafa wayarsa lokaci zuwa lokaci yana duban agogo. Ya rasa me yasa kowa cikin abokansa suke faɗin kalmar so tsakaninsu da Samha, bayan shi dai ya haƙiƙance ba son ta yake ba, tausayinta yake yi.
Samha kuwa tun da ta tafi take aikin kuka, tunani da kewar Abdul sun ƙi barin zuciyarta har jirgin su ya sauka a Abuja. Ta fito sanye da ƙaton hijab ɗinta da safa, sai niƙab da ta saki wanda yake haɗe da hijab ɗin. Can nesa ta hangi Dad ɗin nata saƙale da waya a kunnensa, insa Mami take tsaye a gefensu. Ba su ankara ba tahowarta ba sai da ta tsaya gabansu. Dad ya miƙe ya zuba mata ido cike da mamakin baƙon lamari da ya gani ga 'yar tasa. Cikin muryar da take nuna tsananin mamaki ya ce, "Pretty, ke ce haka? Ke ce kika zama haka? Me ya canza min ke? Kai, masha Allahu, Allah na gode maka da ka canza min tilan 'yata dawowa bisa hanya." Murmushi ya yaƙe ta yi ta ce, "Na gode Daddy, na same ku lafiya?" Kama hannunta ya ce, "Lafiya ƙalau, ya karatu?" "Alhamdulillah," ta faɗa tare da buɗe murfin motar ta faɗa jikin mominta da ke ta binta da kallon mamaki. Tana dariya mai ɗauke da hawaye ta ce, "Na yi missing ɗinku Mami, amma ba kamar koyaushe ba. Wannan karar rayuwar makarantar ta haɗa ni da ƙaddara ta wadda ita ce sanadin sauyawa ta farar ɗaya." Ajiyar numfashi Dad ya ce, "Na ga alama Pretty, yanzu dai mu je gida ki huta, kin ji?" Suna zuwa gidan ta shiga ɓangaren ta da yake gida guda, komai na buƙatar rayuwa an zuba mata kamar wata matar gida. Wanka kawai ta yi, ta yi sallah, sannan ta kwanta domin samun bacci ta huta, amma baccin ya gagare ta. Tunanin Abdul fal zuciyarta. Ta yi juyi tare da ɗauko wayarta da take ta ringing ta duba Na'im ta yi ƙwafa tare da karawa a kunnen ta ce, "Kafiya na ce Allah Na'im, yanzu me kake so na yi maka?" Ajiyar zuciya ya ce, "Ki gamsar da ni, ki ɗauki hoton cikin gabanki ki turo min, amma ki tabbatar ya cika da ruwa yanda idan na kalle shi zan ji na fara tsiyaya. Ina feeling ɗinki sosai, ina son tsotsar boobs ɗinki saboda daɗinsa sumar da ni yake yi." Wani takaici ne ya cika ta, wato shi dai Na'im idan har ta ga ya kira ta to sha'awa ce kawai. Murmushi ta ci takaici ta yi ta ce, "Wato bambancin sha'awa da soyayya a bayyane yake. Kai dai ba so na kake ba, sha'awa ta kake, kuma insha Allah ba za ka taɓa ce na ba. Kai ni na ma raina girman penis ɗinka, duk da ban taɓa ɗanɗana ta ba, amma na san a yanda take susa kawai za ta ke min, amma da ganin Abdul na san tasa za ta fita ka kauri, tsayi da zaƙi. Dai ni ba so nake masa irin na sha'awa ba, so nake masa na gaske. Ni fa zan iya rabuwa da kowa saboda shi." Tana gama gasa masa maganar ta kashe wayarta tana murmushi. Daidai lokacin mominta ta fara buɗe ƙofar ta shigo, ta ga yadda take ta murmushi ta ce, "Ki zo ki ci abinci, Dad ɗinki yana son ganin ki." Miƙewa ta ta fita zuwa falon. A dining ta tarar da ta zauna suka ci abinci da iyayen nata, tana ba su labarin haɗuwarta da Abdul, da yanda ya riƙa sauya mata ɗabi'u da karatun da yake koya mata, har ma da irin gudunmawar da yake bata a makaranta. Iyayen nata sun ci daɗin lamarin, amma ita fa Mami har zuciyarta ba haka ta so ba, saboda gani take yi wayewar 'yar tata ta zama ta banza, tunda har wani ƙaramin mutum a yanda take ba da labari ya iya canza mata tunani. Sarai ta fahimci soyayya ce ta rufe mata ido, amma kuma ta san ba za ta yi tasiri ba, saboda ita a tsarinta babu abin da zai haɗa rayuwar ɗan talaka da wannan kenan. Sannu sannu lokaci yake ta tafiya. Samha ta sa Dad ɗinta ya sake ɗaukar mata malamin addini ya ci gaba da koyar da ita a gida, duk da ba wani fahimtar abin kirki take ba saboda kewa da damuwar rashin Abdul. Tunda ta dawo hutun tsayin wata 2 kenan bata samun sa a waya. Duk wata kafa da za ta iya samun sa ta rasa. Wannan lokacin maimakon Samha ta yi ƙiba, muguwar rama, kullum cikin kuka take ta kansa iyayenta a gaba, musamman Dad. Ta yi ta yi masa magiyar ya barta ta je Katsina ta nemi inda za ta samu Abdul, amma ƙememe ya hana ta. Wannan dalilin har jinya ya sa ta kwanciya, tana jin haushin kanta na gaza furta masa abin da take ci game da shi. Ƙila da bai yi mata haka ba. Ta sani soyayyar 'yan uwantaka ba ta da tasiri kamar irin so da take yi masa, so irin na rayuwa tare da a mutu tare. Tana burin rayuwa da shi rayuwa ta har abada. Shi ko Abdul, ranar da ya sauka a gida da yamma da yamma ya shirya domin kilisa. Bisa tsautsayi kan wani dutse ya zauna, zuciyarsa cunkushe da tunani barkatai. Ɗaukar wayarsa ya yi domin kiran Samha, saboda zuciyarsa kawai raya masa take ya kira ta ya ji ya ta sauka, amma sai ya ji wayar a kashe. Haka ya zauna zaman jiran tsammani. Kawai sai ya tashi ya bar su a gurin. Sai da ya je gida ya yi wanka zai kwanta sannan ya tuna gashi Layukan duka a makaranta ya siye su, sannan ya bar SIM pack ɗin a can. Bare ya yi swapping nashi, dole sai wata sabuwar wayar ya siya da sabon layi ya ɗora. Da ƙyar ya samu nambar Jafar, ya tambaye shi ko yana da nambar Samha, amma ya ce masa a'a. Kan dole ya haƙura ya fawwala wa Allah komi. Watan su 3 a gida suka dawo hutu. Tun ana saura kwana 2 ya dawo. Hakan nan ya samu zuciyarsa da son sanin wani abu game da Samha. Gashi iyakar zaman su bai taɓa tambayar ta address ɗin gidansu a Abuja ba. Ranar da aka fara lecture bai iya zama ba saboda abin da yake cin zuciyarsa game da Samha. Kai tsaye department ɗinsu Samha ya nufa. Yawanci duk ɗaliban da su ba su dawo ba, ciki har da group ɗinsu Samha. Bai ji daɗin hakan ba, amma ba shi da zaɓi da ya wuce haƙuri. Hakanan ya koma hostel ya kwanta saboda zafin da yake jin zuciyarsa tana yi. Wasa-wasa har aka ɗauki sati 2 duk ɗalibai sun dawo, amma banda Samha. Lamarin da ya ƙara ɗagawa Abdul hankali kenan. Sai da aka shiga sati na uku sannan Rahama ta dawo, ita da sauran ƙawayen Samha. A ranar ya je ya samu Rams, ya roƙe ta ta bashi contact ɗin Samha. Kallonsa ta yi ta ce, "Na yi tunanin ma ka sani, watan ta 2 ba ta da lafiya." Katse ta da cewa, Ba ta da lafiya? Me ya same ta?" Bai jira amsar da za ta bashi ba, ya karɓi wayarsa da take miƙo masa, ya yi gaba yana kiran number. Sai da ta yi ring sau uku tana katsewa sannan ta ɗaga. Cikin raunananniyar murya mai nuna jin jikinta ta ce, "Assalamu alaikum." Amsa mata ya da "Wa alaikum salam." Cikin tsananin farin ciki ta ce, "My Abdul, kai ne da gaske?" Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi ya ce, "Eh, ni ne Samha." Tashi ta daga kwanciyar ta zauna, cikin rawar murya ta ce, "Dama kana raye a duniyar nan, ka manta da ni Abdallah, ka bar ni cikin da tashin hankali. Me yasa ka yi min haka Abdul? Me yasa ka ƙyale ni cikin damuwa Abdul? Na shaƙu da kai shaƙuwar da ban taɓa yin ta da wani ba. Ina jin ka a cikin jini na kana yawo. Me yasa, me yasa Abdul?" Ajiyar numfashi ya yi, tausayinta na ƙara mamaye duk wani sassan jiki gurin da ya yi saura a zuciyarsa, ya ce, "Ki yi haƙuri my Samha, yanzu yaushe za ki dawo makaranta? Semester ta fara nisa fa." Limshe idonta ta ta kwanta sosai ta ce, "Ko yanzu ka ce zan taho my Abdul. Na ji sauƙi sosai, kwana 8 kenan da aka sallamo ni daga asibiti. Dama tsoron na zo na ji labarin da zai katse min numfashi game da kai shine ya hana ni dawowa, amma yanzu tunda ka dawo ni ma very soon zan dawo insha Allah." Murmushin jin daɗi ta ji yayi ya ce, "It's okay my Samha, ina kewarki wallahi." Dariya ta mai sauti ta ce, "Da gaske my Abdul, kayi kewata? Oh God, na ji daɗi sosai. Ka jira ni nan da ƙarfe 2 zan shigo. Idan na shigo zan kira ka, kai nake so ka fara gani na a Kano." Suna murmushi suka yi sallama suka ajiye wayoyinsu. Ta miƙe ta fara haɗa kayanta a trolley. Daidai lokacin Dad ya shigo, ya ga tana haɗa kaya ya ce, "A'a, ya haka, ina za ki Pretty?" Tana ci gaba da haɗa kayanta ta ce, "Dad, my Abdul ya dawo school, yanzu ya kira ni yake faɗa min wayoyinsa ne suka zube kuma ya rasa namba ta. Tafiya zan yi, dama lectures sun yi nisa." Murmushi ya yi, zaro wayarsa ya yi mata transfer ta 500,000 ya ce, "Ga wannan, ki amfani da shi kafin wata ya ƙare. Maza taso na sauke ki a airport." Miƙewa ta ta sanya hijab ɗinta, ta sanya safa da ɗaura niƙab ɗinta, sannan ta ɗauki handbag ɗinta ta fito a falo. Ta tarar da mami babu wani sakin fuska suka yi sallama, saboda ita Allah ya sani ba ta son mu'amalar ‘yarta da Abdallah. Gani take yi wata ran za a wayi gari kwata-kwata ta daina bin umarninsu sai na Abdallah. Dad yana sauke ta a airport ta cire wayarta ta tura masa saƙon tunatarwa akan cewa tana hanya da 50 jirginsu ya sauka a birnin Dabo. Tana sakowa ta hange shi tsaye jikin motarsa ƙirar Hyundai baƙa, ta kowa ta yi a nutse, shi ma nufo ta ya duk da idanunta cikin gilas yake kuma cikin hijab take, amma hakan bai hana sa ganin ramarta ba. Trolley ɗin ya karɓa a hannun cikin sakin fuska ya ce, "You are welcome my Samha." Buɗe boot ɗin ya yi, ya sanya trolley ɗin a ciki, ya juya ya buɗe mata ta shiga. Shi ma ya shiga, zuba mata ido ya yi, ya langwabar da kai gefe ya ce, "My Samha, kin rame sosai, me yasa?" Murmushin yaƙe ta yi ta ce, "Na sha wahala sosai kuma ciwo na yana da alaƙa da rashin ka. Hutun nan kwata-kwata ban ji daɗinsa ba." Murmushin ta yi, shi ma murmushi ya yi na isa ya ce, "Me yasa?" Ajiyar zuciya ta kuma yi ta ce, "Saboda rashin ka, na kira wayarka ya fi so miliyan ba ta shiga." Dariya yake sosai, duk damuwa da nauyin da yake ji a zuciyarsa sai ya ji ya gushe. Suna tafe suna ta faɗa mata, tana faɗa mata irin damuwar da ya shiga saboda rashin ta. Sai da ya kawo ta gidanta ya yi horn, mai gadin ya buɗe musu gate suka shiga. Buɗe falon ta da yake kace-kace da ƙura a jiya trolley ɗin yayi, ya matsa kusa da ita yana kallon ta, ya zara niƙab ɗin fuska.
Ta ya sanya hannunsa ya tallafo fuskarta, ya ɗora bakinsa saman nata, ya yi mata kiss mai zafi da ya sanya dukkansu suka ji wani zum a jikinsu. Ya yi saurin sakin fuskarta ya ce, "Kyauta ce daga yaya zuwa ƙanwarsa." Yana faɗin haka ya fara dube tsintsiya ya ɗauko ya naɗe hannun rigarsa. Ta yi saurin riƙe su ta ce, "Akwai masu aiki za su zo su yi." Zamar da hannunta ya yi daga nasa ya fara sharewa. "Don Allah ka bari, yanzu Rahama za ta dawo daga school, za su gyara komi." Ɗagowa yana sharce gumi ya ce, "Zan yi ma ƙanwata komi ba tare da na gaji ba. Ina yin komi bisa aminci." Zuwa ta yi ta karɓi tsintsiyar ta fara sharar. Kafin ta gama ya ɗauko mopper yana yi mata mopping tare da karkaɗe mata duk wata ƙura saman TV stand. Ya hangi shisha tare da wasu kwalaben syrup. Tsayawa ya cikin tashin hankali ya kira ta da wata razananniyar murya. Gabanta ne ya faɗi, ta juyo da sauri ganinsa ɗauke da kwalaben. Ta nufe sa da sauri, ya daka mata wata uwar tsawa ya ce, "Uban me kike yi da waɗannan magungunan? Me haɗin ki da su?" Cikin mugun razana ta fara ja baya. Yana binta cikin fitar hayyaci ya damƙi wuyanta ya ce, "Ba za ki taɓa daina halinki ba, ba za ki taɓa canzawa ba Samha. Na yi miki iyakar abin da zan yi miki, saboda haka ki fita daga rayuwata, kowa ya tasa." Da sauri ta rufe masa baki da hannunta, idanunta sun yo waje ta ce, "Wallahi Azim, rabona da shisha ko codeine na fi wata 5. Mai Abdul, kada ka raba ruhina da naka, saboda kai da soyayyarka na haƙura da abubuwa da yawa, na rabu da mutane da yawa. Mai Abdul, ka yarda da ni, duk tantiranci na bana baya bana ƙarya. Please ka aminta da ni, na yi maka rantsuwa ba zan iya rabuwa da kai ba. Ina son ka Abdul, ina son ka, dan Allah ka amince da ni. Zan iya sadaukar da duk wani farin ciki na domin ka." Dafe kuncinta ta yi saboda saukar yatsunsa da ta ji daidai lokacin da Rams ta ya nuna da yatsansa yana huci ya ce, "Ashe ke mahaukaciya ce ban sani ba, ashe ki ba ki da tunani Samha. Yanzu ni zaki yaudara da waɗannan 'yan iskan kalaman naki na 'yan iska irin ki? Dama dalilin da yasa kika shigo rayuwata kenan. No wonder, ni dama na san angulu ba ta jefawar banza, saboda haka na daɗe da shiryawa wannan ranar. Shawara ɗaya zan baki tun lokaci bai ƙure miki ba, ki nemi ajin ki ɗan iska irin ki daidai da ke, amma ni babu abin da zan yi da ke. Na tsani halinki Samha, na tsani karuwa fasika irin ki wadda iliminta ya kasa amfanar da komi sai lalacewa. Ni yanzu na yi soyayya da ke, na ce na yi da wa? Na ce da iyayena me? Kina so na ce musu a dandi muka haɗu da ke ko me? Shashashar banza da bata san kanta ba kawai. Yana kaiwa nan ya juya ya fice cikin tsananin damuwa da tashin hankali. Bin bayansa ta da gudu tana kiran sunansa, amma ko kallonta bai yi ba, ya shige motarsa ya fige da gudu ya fice daga gidan. Zubewa ta a gurin ta ɗora hannunta a ka ta rushe da wani irin kuka mai tsuma zuciya tana furta, "Shikenan na rasa shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai ne ka jarabce ni da son bawan nan naka. Allah ka san komi, ka yi min maganin matsalata. Allah kada ka bari na rasa rayuwata ta dalilinsa, na shiga uku na nisan Hanatu." Da ƙyar Rams ta rarrashe ta ta koma ciki ta faɗa kujera ta ci gaba da kukanta. Cikin tausaya Rams ta shafa inda yatsunsa suka kwanta raɗau a fuskarta ta ce, "Ki yi haƙuri Samha, shi haƙuri mai tadda rabo ne, kuma guda gidan makoki da awa take. Ina jin a jikina Abdallah zai so ki Samha." Kifa kanta ta yi a cinyarta ta ce gaba da kukanta mai ban tausayi. Da ƙyar ta iya tashi ta shige ɗakinta. Ta shiga bathroom ta ɗaura alwala ta shimfiɗa sallah, ta yi sallah azahar, ta yi nafila tare da roƙon Allah ya sassauta mata abin da take ji game da Abdallah, ya yanke mata wahalar, ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi, sannan ta kwanta. Kalma mafi muni a rayuwarta a kira ta da karuwa ita Abdul ya kira ta da ita. To waye a duniya zai gaskata imaninta ya yarda da ita ba karuwa bace? Waye zai yarda abin da ta yi a baya ba ƙaddararta bace, kuma ta tuba tuba mai tsafta, ta yi alkawarin ba za ta sake ba har abada? Haka ta yi ni a kwance, ko ruwa ta kasa sha. Cikin dare numfashinta ya sarƙe saboda dama tana da asma, ga wani azababben ciwon kai da ya hana ta sukuni, ga damuwa kuma dama ita kanta ba na ɗaukar damuwa ba. Sai farkawa ce ta ganta a asibiti kwana 2 kenan.
Tunda ta farka take zubar da hawayen nadama, ta yi da na sanin wannan baƙar rayuwar da ta yi a baya, wadda ta zame mata barazana ga cikar muradinta. Rahama ce take faɗa mata ta kira Abdul ta sanar da shi halin da take ciki, ya ce babu ruwansa. Shine Mansur da Jafar suka zo suka taimaka mata suka kawo ta asibiti. Wasu hawaye masu zafi suka zubo mata. Daidai lokacin da Mansur ya turo ƙofar ya shigo ya zauna a kujerar da ke jikin gadon ya ce, "Sannu Samha, ya jikin?" Bata iya tsayawa ba shi amsa ba, sai ma cewa da ta yi, "Mansur, dan Allah ina mai Abdul? Ina fata yana cikin aminci." Ba Mansur ba, hatta Jafar da Rahama sai da suka zubar da hawayen tausayinta. Ganin yadda suke kallonta ne yasa ta miƙewa zaune cikin kuka ta ce, "Kar ku zarge ni kuma, dan Allah, wallahi ban san sanda soyayyarsa ta fasa ƙirjina ta shiga ba. Kada kuma ku fahimce ni bai bai. Mansur so baƙo ne da baya neman shawara lokacin shiga zuciya. Da a ce so yana shawara kamar yadda Abdul yake ƙiƙirari, da ni ma tun farko ba zan ba shi damar shiga zuciyata ba, saboda na sani ya fi ƙarfina, ba ajina ba ne, yana da qualities ɗin da bai dace da karɓar Samha tantiriya mara kunya a matsayin masoyiya ba. Amma duk da tantiranci na, wallahi azim ban taɓa aikata abu biyu ba, lesbian da zina. Ba na son su, na tsane su. Ku faɗa masa wallahi ni ba karuwa ba ce, saboda ba ni da wata hujja da kare kaina a gurin Abdul. Amma Allah shaida ne, na daina shaye-shaye tun wata 5 da suka wuce, kuma ina addu'ar Allah ya ƙara nisanta ni da shi har abada." Haka Samha ta ci gaba da kuka tana musu bayani. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kada ku manta kuna tare da Autar Soya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke kawo muku littafi mai suna Adandi, wallafar Fauziya Tasi'u Umar, wadda aka fi sani da Umma Hairan. Kuna jin yadda take kayawa tsakanin Abdul da Samha, shi turƙa shi gashi ya juya mata baya. Me zai faru kuma ya za ta kasance? Za ta haƙura koko shi zai haƙura? Sannan kuma za ta bar shaye-shayen ko kuma za ta ci gaba? Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da sannan muna muku albishir da cewa ga masu buƙatar invitation, katin gayyata wanda ake yin shi online, Autar Soya YouTube channel muna yi, za ku iya tuntuɓar mu don samun garaɓasar nan 08142138385. Sannan kuma ga waɗanda suke buƙatar invitation na birthday ko kuma wani tallata haja, advert, muna yi gaba ɗaya, za ku iya samun mu a wannan namba. Mun gode.